Suke amfani da ita wanda ya bambanta neman auren iyaye da na yara. Iyaye matar aure suke nema a ɗansu.
Iyaye matar aure.
Suke nema a ɗansu.
To.
Mijin aure suke nema wa ‘'yarsu, miji suke nema. Ita kuma ‘ya da ɗa yanzu da suke zaɓi, masoya suke nema junansu. Yarinya masoyi take nema.
To.
Yaro masoyiya yake nema.
Yake nema.
Daga ƙarshe ne yake so masoyiyar ta zama mata.
Mata. Sai an mana fashin baki, malam.
Shi ma daga ƙarshe ne ita ma da ta zaɓo masoyi take so masoyi ya zama miji.
Da ƙarshe miji.
Amma da ta je zaɓo shi, ba ta zuba quality na miji ba gurin zaɓensa. Qualityn masoyi ta duba. Wa ya iya zance, wa ya iya wanka, wa ya iya burga. Shi ta kalla. Iyaye su kuma in suka zo, ko kai ne kwaɗo, sarkin wanka, ba ruwansu da kai.
Wanka.
Ba gaye gaye suke nema ba, ba wa ya iya zance suke nema ba. Wa zai iya ɗaukan nauyin aure, wa yake da hankalin ya aure. Idan sun tashi nemo wa ɗansu mace, wace ce matar aure, wace ce natsatstsiyar da za ta iya aure? Ma'ana by extension, waye zai iya zama uba? Wace ce ta shirya zama uwa?
Uwa.
Haka suke kalla gurin zaɓin. Mu ko abin da muke kallo, wace ce ta gaban mota, ‘yar gayu. Waye ɗan gaye fitacce wanda ya zo da zuwa, za a nuna shi a ko'ina a matsayin baby na. Shi ma haka yake neman wace ce fitacciya.
Ta gaban mota.
Karciya ta bayan babur mai caji. Tunda yanzu mota ta gagari gayu.
Wasu suka ce Wasu suka ce fara ko mayya ce.
Ja'oji, kara nake ma, ni ma fa ina son faran nan.
To.
Amma dai mu koma zance.
Ya ai.
Ni dai ban ƙarasa komai ya ba. To daga ciki babu illa a cikin in ka zo.